Shirin kamfanin El Hassan Films Production.
Da manoma da makiyaya duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Wai da kaɗo da Fulani wai duk ɗaya ne fa. Sai na ya zama ɗaya.
Na kashe mutum, na kashe banza a garin nan.
Kai filla kare bare hatsi kare kare. Kai wannan kai ya ce makar ya share kare kare.
Hakika uwa ɗaya uba ɗaya wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu, sun shiga dandan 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 zaman yan marina kallon kallo da ƙaƙa ƙara ƙaƙa turƙashi. Sunan fim ɗin Ina Mafitar Mu.
Duk dabba da muka gani a garin nan wallahi mun kashe ta layin nan, Allah sai mun kai ta.
Ina mu ba ta kai.
Kodin boni lalacewa ta same ta banda abin liba, ina ita ina kaɗo, menene kaɗo?
Ina ruwan mu da kaɗo, kaɗan banza.
Allah sai na kashe ka. Sandaran sa in bige ka.
To shikenan mu zuba shege ka fasa.
Wannan dan iska
ya na fi sun nan gare bakin nan Allah kuwa.
Kike dan iska kai da uban naka.
Ina Mafitar Mu wuta zazzafa ce ta kama su, mace da namiji, magana isin turka-turka, tashin tashina da ɗauki ba da ɗan zukata, mararin zuciya, ɗanɗanon zumar kasancewa tare, akwai sarƙiya da sarƙa-sarƙa.
Alkur'an ba zan yarda ba, Alkur'an. Ai rugima yanzu aka fara.
Duk abin da kai akai na goyi bayan abin da kai, in ma kama dai a kashe kashe shi.
Kana kashe. Aka ku kashe.
Karkashi yadda nake ji ta kai, sai ka ji zuciya ta tana kuna tana kuna.
Ina Mafitar Mu, wanda ya shirya shirin Muhammad Hassan, wanda ya ɗauki nauyin shirin Hassan Yahaya.
Ƴar uwarka yanzu na fara son ta, barin gaya ma gaskiya.
To ka yi hankali, in ba haka ba zan kashe ka.
Na rantse ba dan ina tsoron shari'a ba. Duk wani mai kiwo sai na karar da shi a doron ƙasar nan.
Duk ranar da ka ƙara tare ƴar uwata wajen kiwo, wallahi sai na maka yankan rago, naman ka ya halatta a gare ni.
Wallahi tallahi ina son ƴar makiyaya a matsayina na ɗan manomi.
Mi ɗaccata masa ko bai varayya wallahi mi ɗauki ma.
Wanda ya bada umarni Ibrahim Lana yana nan